Gidan talabijin na France 24 ta gano cewa sojojin Islamic Republic Guard Corps sun fara koyar da yadda za a kaɗo jirgin, wato wannan shoulder missile wanda ake kiran shi MANPAD, Man Portable Air Defense System. Wato sun fara koyar da yadda za a kaɗo jirgi da Man Portable Air Defense System wanda ake kiran shi anti-craft missiles. Wato sun fara koyar da sojojin Basij yadda za su yi amfani da MANPAD, Man Portable Air Defense System, wanda ake kiran shi anti-craft, wanda ake ce shoulder missile. Sun fara koyar da su yadda za su kaɗo jirgi. Sun gano cewa sojojin IRGC sun fara koyar da Basij. Ina fatan kowa ya san Basij. Basij Militia waƴansu sojoji ne wanda ake kiransu paramilitary forces wanda suke under IRGC, wanda suke under Islamic Republic Guard Corps of Iran, wanda aikinsu shi ne internal security, kare ƙasa, sannan kuma suna kuma ƙoƙarin civil unrest, protecting, that is responding to civil unrest. In akwai zanga-zanga a ƙasa, maza-maza za su yi responding. Sannan kuma in akwai wani wanda yake opposing ɗin regime na Islamic Republic Guard Corps, maza-maza za su yi reporting ɗin shi. Sannan kuma akwai morality policing, that is suna bibiya su ga irin matan da ba sa sa hijab kuma suna musulmai. To suna enforcing cewa a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulmi, sai kin sa hijab, wato dress code. Shi ya sa ake kiransu paramilitary forces. Wato suna da aiki. An creating ɗin Basij Militia a 1979, kuma sun yi engaging war a 1980 war tsakanin Iran Iraq war. So suna da aiki da yawa da suke yi a ƙasan Iran. So an fara koyar da su yadda za su kaɗo jirage. Idan kuka iya tunawa, April 13 na watan da ya wuce, sojojin Basij sun kaɗo F-15E, jirgin Amerika, wanda suka yi amfani da MANPAD, Man Portable Air Defense Missile, wanda suka kaɗo wannan jirgin. Idan kuka tuna, F-15E da kuma F-18 aka kaɗo. Wannan jirgin Amerika ne da Isra'ila wanda sojojin Basij Militia suka kaɗo shi. To an gano cewa ƙasan Iran, sojojin Islamic Republic Guard Corps sun fara koya musu yadda za su yi amfani da wannan shoulder air defense system wanda ake kiran shi MANPAD anti aircraft. To gidan rediyon France 24 ne suka gano cewa sun fara wannan exercise ɗin ne a ƙasan Iran, inda suka gano cewa, zan sa muku videos ɗin inda suka gano cewa su IRGC sun fara koya musu yadda za su riƙe a shoulder, yadda za su yi positioning, yadda za su kaɗo jirgi a sama. Akwai tashin hankali kenan. Allah ya sa mu dace.